Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan taimakon da zan bada taimako ne na kowace irin cuta. Ba a ɗauke ko ɗaya ba daga cikin cututtukan da suke ba da illa a cikin ciki ko a cikin jiki ko a cikin ruwan jiki ko jijiya ko fatar jiki ko gashin jiki. Duk wata cuta da take da alaƙa da jikin ɗan adam ba a cire muku ko ɗaya ba, za ku yi amfani da waɗannan haɗin. Ko kuma cutar da aka sani ko wadda ba a sani ba. Misali, a je a yi test, a yi scanning, sai a ce ba a ga komai ba. Kuma ga cuta kana ji, ga ciwo kana ji, ga raɗaɗi kana ji a cikin jikinka, amma kuma ba a ce ba komai. Ko cutar ɗin ma da aka sani, gashi an je an yi scanning ɗinta ko an yi test an gano ga matsalar, amma ana ta magani, ana ta magani, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. To ku yi amfani da wannan haɗin domin ku taimaka ma kanku. Ma'ajin ne wanda za ku haɗa, wanda mata na sha, maza na sha, yara na sha, manya na sha, tsofaffi suna sha. Wannan haɗi ne wanda za a iya toga cewa wanda ba zai amfani da shi ba sai ya tuntuɓe mu, mun ba shi dama ko kuma mun ji irin lalurar ya take, sai nan mu ce amfani da shi. Mutum ɗaya ne rak wanda yake da matsalar diabetes, ciwon siga, to wannan shi ba zai amfani da wannan haɗin ba sai ya tuntuɓe mu domin mu ɗora shi akan abin da ya dace, ko ya yi wannan ɗin ko kuma ya bari. Wannan matsala, ko in ce waɗannan abubuwa, abubuwa ne guda biyu waɗanda ana amfani da 'ya'ya, ana amfani da gari. Menene 'ya'yan? Su ne 'ya'yan habbatus sauda. Idan kana da shakkun garin, za ka iya siyo 'ya'yan ko ki siyo 'ya'yan ki daka da kanki. Ana amfani da manta kuma. Yaya ake so a yi amfani da shi domin ya ba da lafiyar da ake buƙata a cikin jiki, bai je ya cutar ba ko ya sa wata illa? Na farko shine idan garin habbatus sauda kike da shi wanda za ki amfani da shi, za a ɗibi cokali ɗaya babba, za a ɗibi zuma cokali 3 sai a kwaɓa. Za a riƙa ɗibar ƙaramin cokali da safe kafin a karya za a sha. In gari ne, garin in aka kwaɓa da zuma za a gan shi ya yi kitif-kitif kamar an markaɗa gyaɗa. To haka za a ɗibi ƙaramin cokali kafin a karya a sha. Daga mutum ɗan shekara 12 har zuwa ɗan shekara 90 haka zai amfani da shi. Daga ɗan shekara 10 abin da ya ƙasa zuwa har shekara 4 za a yi amfani da rabin ƙaramin cokali. Daga shekara 3 abin da ya kai ɗa na baya za a ba shi 5 mil. Kowace irin cuta bi iznillahi rabbi, in dai ba cuta ba ce ta ajali, idan aka yi amfani da waɗannan abubuwa guda biyu, garin habbatus sauda da zuma, za a samu waraka. Sadaka fi sabilillahi, ku yaɗa shi ko ina ko ina kuka ji matsala ta ciwo ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. An yi an yi ai wannan. Mai, ya za a yi amfani da mai? Idan man zaitun ne, za a yi sauri afuwan man habbatus sauda, za a ɗibi ƙaramin cokali, ai babban cokali a sha. Sannan sai a ɗibi zuma ƙaramin cokali a sha a lokaci guda kafin a karya da safe. Da daddare bayan an ci abinci za a ɗibi cokali na man habbatus sauda ƙarami a sha, a ɗibi zuma ƙarami a sha. In Allah da za ku ga abin mamaki da yardar Allah. Muna fatan za ku gwada. Allah ya ba da ikon gwadawa.